Masu kallo da saurare wanda kuna bin wannan shafi na Sogiji TV. Tarbiyya wani abu ne wanda yana da matuƙar muhimmanci a cikin al'umma, kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗora nauyin tarbiyyan kowane yara a kan iyayensu. To sai dai da dama daga cikin iyaye ɗin sun yi burus da wannan tarbiyya da kuma nauyi da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗora a kansu, inda suna barin yara din suna fita sakakakaka. Da sanyin safe zaki gan ƙaramin yaro ya fita neman kuɗi, wai zai nemo ma iyayen shi kuɗi. Ina dalilin hakan? A maimakon ku iyaye ku fita ku nemo ma yara abu da zai su ci, ku ba su tarbiyya, kun ƙyale yaran wannan sakaka. Yana daga cikin dalilan da ke haifar da matsaloli, ki gan yaran mu sun tashi babu tarbiyya. To hakan ya sa mun garzaya lungu da sako, inda muka ji ta bakin wasu daga cikin iyaye, sun ja hankali akan muhimmancin wannan tarbiyya.
Sunana Alhaji Bala Milton, chairman na kasuwar Bacci Traders Club. Ina kiran iyaye da mu ji tsoron Allah. Mu sani cewa 'ya'yan da Allah ya ba mu, ya ba mu kiwo ne. Idan mun tarbiyyance su yadda ya dace, za mu samu lada. Idan mun yi akasin haka kuma, za mu girbi abin da muka shuka ranar gobe kiyama. So yara ƙanana da tsofaffi abin tausayi ne, abin mu tausaya musu ne, kuma mu lura da su, ba wai mu mai da su kaman bayi ba, ya zama su ne za su je su dinga nemo mana abin da mu za mu ci. So wannan kwata-kwata ba daidai ba ne, ya saɓa da ɗabi'a na hankali, ya saɓa da tsari na addini, ya saɓa da tsari na zamantakewa. So abin da ya kamata iyaye su dinga yi shine, kowane bawa da Allah ya bashi ɗa ko ya bashi ‘ya, ya tabbatar da ci da shan wannan ɗan, ya yi ƙoƙarin ɗaukewa da tufafinsa da karatunsa. Amma ka mai da yaro ƙarami ya zama maka kaman bawa, wanda shi ne kai ka zauna kawai, a kai ka sami yaro, shi zai je ya nemo ya zo ya kawo maka. So wannan kwata-kwata bai dace ba, kuma wannan zai janyo a jefa yara cikin halayen da ba su dace ba. Daga ƙarshe a tsinci yaro ya je ya yi wani mummunan aiki wanda ya saɓa ma hankali.
To ba ka ganin cewa da dama daga cikin irin waɗannan iyayen watakila su suna ganin suna so su koyar da waɗannan yara ne harkan da za su ringa samun taro sisi?
Eh, a'a, shi ai harkar da za a samu taro sisi akwai buƙatar haka. So amma a tsari na rayuwa shine kowane yaro tun yana ƙarami akwai level ɗin da idan ya kai ya kamata a koya mai sana'a. Akwai level ɗin da kuma yake kai mahaifi kai ne kake da haƙƙin ka ciyar da shi, ka tufatar da shi, ka ba shi ilimi. So amma akwai level ɗin da idan ya kai kuma za ka janyo shi ka kai shi inda.
Sunana Ismail Ibrahim Abubakar, wanda aka fi sani na da Alaramma. Wannan abu da mutane suke yi ba daidai ba ne. Saboda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkan ku ababen kiwo ne, kuma za a tambaye mu akan kiwon da aka ba mu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana cewa da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa da mu ƴaƴan wasu ne, yanzu kuma wasu ne ƴaƴan mu. So saboda haka kai wace irin rayuwa aka baka, wace tarbiyya aka baka har ka tsinci kanka kafin ka zo ka zama uba? Yana da kyau kullum mu rinƙa nazarin irin wannan. Sannan abu na farko shine lallai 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 iyaye muna kuskure da yawa barin ƴaƴa suna fita da sassafe. Wani lokacin baba ma yana kwance ne zai tura ɗansa, wanda wannan kuma kuskure ne. Wannan yana daga cikin abin da yasa tarbiyyar take ƙara lalacewa, take ƙara ta'azzara, take duk abin da take. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙaddaro baka da shi ne, to kullum ka tashi ƙarfe 1, 3 na dare, cikin dare dai kai ta gaya ma Allah, wallahi zaka ga mafita ta inda ake tunani da inda ba a tunani. To amma sai mu ta'allaka rayuwar mu akan yaran mu a yanzu, wanda kuma wannan kuskure ne. Saboda haka wannan ba daidai ba ne, kuma gaskiya ba za a samu mafita ba a irin mahangata.
Muhammad Bello Adam. Wannan matsaloli za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba tana so ta zama ba ne, ta zama matsala a cikin al'umma. Saboda za ka ga yara wasu a bola, wasu a juji, wasu a kasuwanni, wasu a inda bai dace a ga ƙaramin yaro ba za su je suna neman kuɗi. Kuɗin nan da suke nemowa, abun ban haushi, ba tunaninsu ba ne, wai ma tunani ne na iyaye yaran nan su je su nemo abin da za su ba su ko za su samo musu don su ci wani abu. Wannan tsakani da Allah kuskure ne ta kowace fuska. Kuma bai zama tarbiyya ba. Yaro Akwai lokacin da musulunci a matsayinmu na musulmai ya yi bayanin ko sallah ma ba a ce ka tilasta mai ya yi ba, sai ya kai wani lokaci aka ce ka mai faɗa, wani lokaci aka ce ka ɗan yi mai barazana, sannan in ya kai wani lokaci ka duke shi. Bayan fa wannan duk ka ta nuna mai yana ɗan ƙarami, amma yana wannan ɗan ƙaramin baka nuna mai komi ba, sai ka mai da shi bawa ya je ya nemo maka kuɗi don ka ci, ba ma shi ya ci ba. Wannan kuskure ne gaskiya. Ina kira ga iyaye su gane cewa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukan mu makiyaya ne, Allah kuma zai tambaye mu akan abin da ya ba mu kiwo. Kowa da ka gani kiwo aka bashi, ko na ɗan shi ko na matan shi, har na kan kanka ma kiwon kanka an baka. To saboda haka idan baka yi daidai ba, Allah yana nan a madakata yana jira.
Muhammad Awal.
Muhammad Awal, a matsayinka na uba, ya kake ganin wani matsala da kusan in ce yana nema ya zamanto ruwan dare a cikin al'umma?
Assalamu alaikum. Farko dai wannan bai dace ba. Kuma duk wanda kaga yayi haka yayi ne bisa son rai irin nasa. Duk da dai a rayuwa ana tafiya tare da lalura. To amma duk lalurar da ake ciki, wasu bata kai wadda har za su saki yaran su da cewa su za su je su nemo musu abin da za su sa a bakin salati ba. To gaskiya irin wannan bai kamata ba, kuma ya kamata a samu gyara daga kowane.
Assalamu alaikum, sunana Bello Sambo. Eh to ai da farko ma ina son in janyo hankalin iyaye. Na farko ba wai ra'ayin, a'a, shari'a ne ya yarda ma mutum shi zai je ya nemo ma iyalin shi duk abin da suke buƙata, ba su za su je su nemo ma kansu ba. To gaskiya mutane suna yaudaran kansu. Ranar gobe kiyama Allah ba zai tambayi kowa ba, kai zai tambaya. Kar ka fake wai ka ce wai kai ko kai baka samu ko baka, duk wannan daga Allah ne. Kai dai kawai ka kasance kai mai nema ne. Wannan kuma na Allah ne, amma kuma ba shi ba ne zai sa ka saka iyalinka ba, kamar baka kishin su ne, kuma sannan baka tausaya musu. Cikin hukuncin Allah, in dai har kana da tausayin iyalinka, to insha Allahu ba za ka fita nema ba, ka fita baka samu ba ko yaya yake. Kuma in ka je ka samo ka kawo musu, Allah zai sa ma abin albarka su ma.
Kallo da sauraren mu, kun ga yadda mun garzaya lungu da sako inda muka ji ta bakin al'umma mabambanta wanda suka ba da shawarwari akan muhimmanci wannan tarbiyya. To da fatan iyaye a duk inda kuke, don Allah ku dawo da hankalinku, ku tabbatar da cewa kuna ba yaranku tarbiyya ɓangaren addinin musulunci. Ni Abdullahi Baba Yusuf da Inyamuri Hausawa, a koda yaushe ina roƙonku don Allah ku taimake mu ku ringa following shafin Sogiji TV. Idan kun shiga TikTok ko kun shiga Facebook ko kun shiga YouTube, ku yi searching Sogiji TV. In Allah da za ku ci karo da wannan shafi a yanar gizo-gizo. Mu haɗu a karo na gaba.